Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku ci gaba da tsantsar karatun tauhidi wanda shahararren matashin malamin addinin Musulunci, wato a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi, zai gabatar, wanda wannan karatun tauhidi ya sha bamban da irin yacca shi Dr. Idris Dutsen Tanshi, su Baffa Hotoro suke fitowa suke cewa iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, shine ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai kamar malamai daban-daban da yawa sun tafi akan cewa wannan bayani da su Dr. Idris Dutsen Tanshi na ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama ba tauhidi bane ba, ba haka ake nufi ba. Insha Allahu za mu kawo muku karatun tauhidin daga bakin a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi, wanda dama tun a baya Imam Junaidu ya saba kawo mana wannan karatun tauhidi don faɗakar da mutane addinin Musulunci, wanda insha Allahu kuma a yau zai ci gaba inda za a tashi daga babin hisabi. Insha Allahu za a ji wannan karatu don bambance aya tsakani da don bambance aya da tsakuwa a game da ainihin wanne ne tauhidi na gaskiya, wanne ne kuma tauhidi na ada'awa. Insha Allahu a yi sauraro da kallo lafiya.
العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 20 Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 2024. Insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu cikin Kitabu Usuluddin, karatun tauhidi da muka saba yi cikin littafin almarhum Sheikh Usmanu ibn Fodiyo alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda alhamdulillahi rabbil alamin mun kwana biyu ba mu yi darasin ba, amma yau muna darasi na 16 ne. Za mu tashi bayani akan alhisab. Mun yi bayani akan wasu ɓangarori na asam'iyat, tun daga kan tambayan kabari da kuma tashin alƙiyama da kuma mizani. To yau za mu yi magana akan hisabi insha Allah. Wal hisabu wa huwa lugha al'adad, wastilahan tawqifullahi ta'ala nasa ala a'malihim, توقيف الله تعالى الناس على أعمالهم خيرا كانت أو شرا، قولا كانت أو فعلا، تفصيلا بعد أخذهم كتبها، ويكون للمؤمن والكافر إنسا وجنا إلا من استثنى منهم. Hisabi, abinda ake nufi da hisabi da kullum ake cewa hisabi hisabi, me ake nufi da hisabi lughatan, a lugha? Abinda ake nufi da hisab shine al'adad, lissafi, adadi. Shi yasa da aka ji ana ce karatun lissafi, karatun hisabi, shine adadi. To abinda ake nufi da shi kuma a istilahi shine tauqifun nas ala a'malihim, tsayar da mutane akan ayyukansu wanda Allah Ubangiji ya ƙididdige, wanda Allah Ubangiji ya tara su, Allah zai ba wa mutane, sannan kuma a ƙirga ayyukan. Khairan kanat aw sharran, aikin alkhairi ne ko aikin sharri ne, ƙaulan kanat aw fi'lan, magana ka faɗa ko aikata wani abu kai, tafsilan za a yi shi a shi daki daki, ɗaya bayan ɗaya, Allah ba zai ɓoye komai ba. Ba da akhzihim kutubaha, Allah zai yi haka ne bayan ya raba mu kowa takardansa a hannunsa, kowa ya karɓi littafin ayyukansa na alkhairi da littafinsa na sharri, duka ya ga abin da ya yi. To nan kuma sai a zo a yi hisabi, a auna a ga shin alkhairi shi ya fi sharri yawa ko sharri shi ya fi alkhairi yawa. Shine abin da ya shafi mizani da muka karanta a baya. Allah yana cewa: fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya, narun hamiya. Duk wanda ma'auninsa, skelinsa ya yi nauyi, To wannan wato yana cikin rayuwa yardajje, kuma Allah zai saka shi a cikin aljanna. Amma wanda ma'auninsa ya yi rauni, ma'auninsa bai yi nauyi ba, ma'ana ayyukansa kenan, to wannan kuma yana cikin rayuwa na ƙunci, uwansa ita ce hawiya, kuma hawiya ita ce wuta mai ƙuna. Wa yakunu lil mu'mini wal kafir, shi hisabi ma mumini da kafiri duk za a yi ma kowa hisabi, insan wa jinnan, da mutum da aljani, illa man istasna minhum, sai wanda kuma aka yi istisna'in su, wanda da su shiga aljanna babu hisabi. Muna fatan Allah Ubangiji ya saka mu cikin wanda da su shiga aljanna babu hisabi. Hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wanda da su shiga aljanna ba tare da an musu hisabi ba. Yana ce yadkhulul jannata min ummati 70,000, mutane 70,000 da su shiga wato aljanna cikin al'umma na, laisa alaihim hisabun, ba tare da an musu hisabi ba. Faƙila lahu, sai aka ce wa manzon Allah, hallasta zatta rabbaka, ashe ba za ka nemi Ubangiji ya ƙara maka akan 70,000 ɗin nan ba? Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, istazattuhu, na nemi Allah ya ƙara min, fazadani ma'a kulli wahidin min 70,000 70,000, na roƙi Allah ya ƙara min tare da kowane mutum ɗaya a cikin 70,000 ɗin nan, to Allah ya ban ceton 70,000, ma'ana 70,000 sau 70,000. Faƙila, sai aka sake ce masa, hallasta zatta rabbaka, ashe baka nemi ƙari a gun Ubangijinka ba? Faƙala, sai ce, istazattuhu fazadani, na nemi Allah ya ƙara min sai Allah ya ƙara min kamfaci uku. Sai aka ga manzon Allah ya yi haka da hannunsa ya kamfato, ya sake haka da hannunsa ya kamfato, ya sake haka da hannunsa ya kamfato, wato da hannunsa wanda take maɗaukakiya, wanda malamai suna cewa kamfacin hannun manzon Allah waye ya san iyakansa? Iya kamfaci ɗaya na hannun manzon Allah ya kai ya ceci mutanen duniya gabaki ɗaya, ballantana a ce manzon Allah kamfaci uku yayi ya zuba a aljanna. Don haka wannan yana cikin manya-manyan busharan da kowane mumini zai samu nutsuwan zuciya da faɗin manzon Allah, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. In dai har manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, to lallai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba yi da fargaba, domin annabi ya ce mutum yana tare da wanda yake so. Kuma sahabban manzon Allah ma sun ce tun da annabi yake bai taɓa faɗa mana wani maganan da ya saka mu farin ciki kamar ce mana da yayi almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Muna roƙon Allah ya tashe mu tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yana nuna cewa a mutum ya dage da ayyukan alkhairi kafin lokacin sai wuce, domin da akwai ayyuka masu falala masu alkhairi wanda Allah Ubangiji ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu ibada ƙwaya shida wanda girmansu yana da bayi da iyaka, sannan falalansu bayi da ƙarshe. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da waɗannan ibadu, ya ce duk wanda ya lizimce su haƙiƙa ya taki babban sa'a a rayuwansa. Na farko, raka'atul fajri, raka'a guda biyu kafin alfijir, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce raka'atul fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'a biyu kafin sallan alfijir ya fi alkhairi daga duniya da abin da yake cikinta. Na biyu, hadisin manzon Allah ingantacce da manzon Allah ya ce duk wanda yake karanta ayatul kursiyyi bayan kowace sallah ta farilla, babu abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa. Man qara'a ayatul kursiyyi dubura kulli salatin maktubatin la yamna'uhu min dukulil jannati illa an yamuta. Na uku, sallan wutri, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah witrun yuhibbul witra, Allah ɗaya ne kuma yana son sallan wutri ɗin nan, wanda wato mutum zai yi shi bayan ya yi sallah nafila raka'a bibbiyu sai ya cika shi da wutri ƙwaya ɗaya. Na uku, wani hadisi manzon Allah sallallahu, na huɗu kenan, manzon Allah ya faɗi a wani hadisi ingantacce, duk wanda a rana ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, to za a gafarta zunubinsa ko da sun kai yawan kumfan kogi. Duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi sau 100, za a gafarta zunubinsa ko da ya kai yawan kumfan kogi. Na biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya karanta suratul ikhlasi Sau 10 a rana, qul huwallahu ahad har zuwa ƙarshe, to Allah Ubangiji zai gina masa bene a aljanna. Suratul Ikhlas wanda ya karanta sau 10 a rana, Allah Ubangiji zai gina masa bene a aljanna. Har yanzu da akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa: ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, ashe ba zan yi maka nuni da wani taska daga cikin taskokin aljanna ba? Faƙultu, sai na ce, bala ya Rasulallah, ya Rasulallahi, e kai mun nuni. Sai manzon Allah ya ce: la haula wala quwwata illa billah. Ma'ana faɗin la haula wala quwwata illa billah wato yana da tasiri mai girma, kuma taska ne daga cikin taskokin aljanna wanda Allah Ubangiji ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ibadu ne guda shida wanda suke da tarin falala, wanda ire-irensu suna da yawa daga wajen rauni, domin da akwai ayyukan da suke nauyaya mizani kuma suke sa Allah Ubangiji ya yarda da bawansa. To a taƙaice hisabi shine a ƙirga ayyukan mutum, a yi masa hisabi da abin da ya aikata na alkhairi da na sharri. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran, jaza'an adlan wala yazlimu rabbuka ahadan. In alheri ne da ka ga alkhairi, in sharri ne Allah ya tsare mu, Allah ya yafe mana. Kuma Allah zai yi hukunci da rahmansa da jin kansa da adalcinsa, ba zai zalunci kowa ba. Wa kaifiyatuhu mukhtalifa, faminhu al-yasir wal asir was sirri wal jahri wat tawbihi wal fadli wal adli. Yanda Allah zai yi hisabi wa bayinsa ya bambanta. Akwai wanda Allah zai masa hisaban yasiran, hisabi mai sauƙi, wanda Allah ya faɗa mana wa yanqalibu ila ahlihi masrura, zai juya yana farin ciki. Akwai hisaban asiran, hisabi mai wahala, wanda Allah Ubangiji zai nuna maka laifukanka gaba ɗaya kuma ya maka hisabi daidai da abin da laifukanka suka tara. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Sannan akwai hisabi na ɓoye wanda Allah zai bari hisabin tsakaninsa da bawansa. Shine wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama akwai wanda Allah zai tayar da shi, sai a kawo masa ayyukansa gaba ɗaya, ya ga ayyukansa dukka, ya ga munanansa gaba ɗaya. Bayan ya gani, Allah ya ce ba kai ka aikata kaza lokaci kaza ba? Sai ce ni na aikata ya Allah. Allah ya sake ce ba kai ka aikata kaza ba? Sai Allah ya gama nuna masa laifukansa, sai Allah ya ce masa to yanda na suturce a duniya babu wanda ya san ka aikata wannan aiki, to yau ma zan suturce babu wanda zai san ka aikata wannan aiki, na gafarta maka, ka tafi aljanna. To wannan hisabi na sirri kenan, Allah dai suturta mutum tsakaninsa da shi da bawansa. Sannan akwai hisabi a bayyane wanda Allah Ubangiji zai yi hisabi wa mutum a gaban kowa da kowa, wanda an ce a ranar alkiyama Allah Ubangiji zai tsayar da wani bawansa. Bayan ya tsayar da wani bawansa, sai a kawo laifukansa masu yawa. To bayan an kawo laifukansa masu yawa, sai ya zamanto kyakkyawa ƙwaya ɗaya yake buƙata wanda zai rinjayar da munanansa, wato zai rinjayar da kyawawansa. Sai ya tuna, sai ya ce to ai akwai haƙƙina a gurin wane. Sai a zo da wanda ya ce akwai haƙƙinsa a gurinsa. Sai a duba shi wanda yake cewa da akwai haƙƙinsa a gurinsa, sai a ga bayi da aikin lada ko ƙwaya ɗaya, sai tarin zunubai. Sai Allah ya ce to ka ce kana da haƙƙi a gun wane, amma shi bayi da lada sai tarin zunubai. Sai ya ce ya Allah, a ɗibi zunubina a ƙara akan zunubinsa. Sai Allah ya ce ah, to kai zai faranta maka rai a ce kai kana da tarin zunubi? Yaya za ka so ma ɗan uwanka ya samu tarin zunubi? Sai Allah Ubangiji ya ce waiwaya, juya ka gani. Yana juyawa sai kawai ya ga aljanna, bene bene na aljanna. Sai Allah Ubangiji ya ce yanzu in an baka wannan aljannan kana so? Sai ce ina so ya Allah. Sai Allah ya ce to wannan aljanna ne na masu afuwa da yafiya. Sai Allah ya ce a ƙara masa laifin, ka riƙe hannunsa ku tafi aljanna, na yafe muku. To kaga irin wannan suna da yawa wanda ake samun su a babin gafaran Ubangiji da Rahman Ubangiji. Amma kada mu sake kafa, kar mu miƙe kafa kai mu zauna ba mu aikin alkhairi, mu sakankance da cewa Allah mai rahma ne. Eh na'am, mu sakankance, amma mu tabbatar da cewa Duk wanda ya saba ma Allah, Allah Ubangiji mai tsananin ukuba ne ga wanda ya butulce masa, ya saba ma dokokinsa, ya saba ma annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai hisabi na taubih, na muzantawa, wanda za a zo da laifin mutum a kunyata shi, yau mutubla sara'ir, Allah ya kiyaye mu. Wal fadli, sannan da akwai hisabin kafin ya kai zuwa ga gaci, shine ceton manzan Allah a wannan maqamul mahmud din da Allah ya ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Kai tahajjud, ka bauta ma Allah da daddare, Allah zai tsayar da kai a maqamul mahmud. Allah ya kusa ya tsayar da kai a maqamul mahmud. To wannan maqamul mahmud din shine maqamin da annabi zai ceci kowa, har annabawa suna cikin wannan ceto din. To Allah Ubangiji zai yi hisabi wa mutane don ya nuna wa mutane matsayi na bayinsa, tafawut na martaban kamalan bayinsa. Wasu suna matsayin annabawa, wasu suna matsayin siddiƙai, wasu shahidai, wasu salihai, har a dawo zuwa kan musulmai. To idan an dawo kan musulmai ne, masu zunubi cikin musulmai Allah ya saka su a wuta zuwa wani lokaci, domin musulmi baya dawwama a wuta. Zuwa wani lokaci ne za a saka shi har sai an ƙone laifinsa gwargwadon abin da Allah ya ɗauka masa. Wani kuma ma Allah cikin falalansa dai yafe masa, kuma babu wanda zai kama shi da wani laifi. Wa fada'ihu ahli naqsi, kuma Allah ya saka hisabi ne domin ya kunyata waɗanda suke da suka tauyaye kuma suke girman kai. Wa fihi targibun fil hasanat, a cikinsa akwai kwaɗaitarwa cikin mutum ya yawaita kyawawan ayyuka. Wa zajrun anis sayyi'at, kuma da tsawatarwa mutum ya nisanci aikata munanan ayyuka. Hakkun gaskiya ne, ma'ana wal hisabu hakkun, shi hisabi gaskiya ne. Ai sabitun bi qaulihi ta'ala, tabbacecce ne da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratu Ibrahim, yauma yaqumul hisab, ranan da Allah Ubangiji wato zai tsayar da hisabi, ko ranan da hisabi za ta tsaya a saka ma kowa da aikinsa. Wa qawluhu, da faɗin Allah, wallahu sari'ul hisab, a cikin suratul Baqara aya na 202, Allah Ubangiji mai gaggauta sakamako ne. Wa asbata nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-hisaba bi qawlihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da hisabi da faɗinsa, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Duk da an ce wannan ba maganan manzon Allah ba ne, maganan Sayyiduna Umar ne, shine ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi hisabi ma kanku tun kafin ran kiyama a muku hisabi. Wa zinu anfusakum qabla an tuzanu, ku auna ayyukanku a sikeli kafin a ɗaura a sikeli a auna muku. A wasu sun ce wannan maganan Sayyiduna Umar ne Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. To hisabi dai tabbatacce ne da ayan Alqur'ani da hadisin manzon Allah, ma'ana qat'iyyu subuti wad dalala. Qur'ani ya tabbatar da hisabi, sannan kuma hadisin manzon Allah ya tabbatar da akwai hisabi. Hisabi shine a gwada aikinka, a ƙirga, a ƙididdige, ka ga abin da ka yi a fili ba tare da an tauye maka komai ba. Wa asbata nabiyyu sallallahu ko wasiratu wa huwa lughatan at-tariqul wadih. Sannan da akwai siradi bayan hisabi, sai kuma mutum ya fuskanci siradi. Idan kiyama ta tsaya, an tsayar da mutane farfajiyan kiyama, abubuwan da suka faru sun faru, za a zo a raba mutane littattafansu, wasu a ba su ta hannun dama, wasu a ba su ta hannun haguna. Bayan an raba wa mutane littattafansu, da a zo a auna, a zo a tsaya a mizani. Wannan mizanin sikeli ne wanda mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il suke gurin a auna wa mutum nauyin aikinsa, ma'ana nauyinsa a mizani. Daga nan kuma sai a zo kan hisabi, a duba a ga yawan ayyukan mutum kyawawa da yawan laifukan mutum. Daga nan kuma sai a zo siraɗi, ma'ana duk in an gama wannan to za a zo a shige. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, kowa zai zo ya gangara, za a biyo ta siraɗi kenan. To wasiratu, abin da ake nufi da siraɗi lugatan a luga, at-tariqul wadihu, shine hanya da yake fayyace, hanya da yake fili. Wa shar'an, abin da ake nufi da siraɗi a shari'a, jisrun mamdudun ala matni jahannam, gada ne da aka shimfiɗa shi a gadon bayan jahannama.
Yariduhu al-awwaluna wal akhirun, mutanen farko da na ƙarshe duk da su zo su shige, hatta al-kuffar, duka kafirai, ma ada man yulqa minhum fin nari biduni mururin ala sirat, banda wanda za a hurga su a wuta ba tare da sun shige siradi ba, dan da akwai wanda da a hurga su a wuta ba ma sai sun bi ta siradi ba, kawai su ana kama su za a yi wuta da su. Allah ya kiyaye mu. Wasahihu annahu aridun, ingantaccen magana shine shi yana da faɗi. Wa fihi tariqani yumna wa yusra, siradi yana da hanya biyu, akwai hanyar dama, akwai hanyar haguna. Fa Ahlus sa'ada, mutanen kirki, yasliku bihim za ko yuslaku bihim zatul yamin, za a bi da su ta hannun dama. Wa Ahlus shaqawati, su kuma mutanen banza waɗanda suka zamanto shaqiyyai yan wuta, yuslaku bihim zatu shimal, za a shiga da su ta hannun haguna. Wa fihi taqatun, akwai wato dama dama, kullu taqa tanfizu ila tabaqatin min tabaqati jahannam, kowata gaba, wato kowata dama, kowata hanya takan bine ta wani gada daga cikin gadan jahannama ko ta wani hanya daga hanyoyin jahannama. Wa qala ba'dhum, shashin su sun ce innahu yaduqqu wa yattasi, yana shi siradi yana matsewa kuma yana faɗi, bi hasabi daiqin nur, gwargwadon kuncin hasken da yake gaban mutum, wanti sharihi, da kuma watsuwan hasken mutum a gabansa. To shine suka ce siratu kulli wahidin bi qadarin tishari nurihi, siraɗin da kowa zai bi gwargwadon hasken da aka ajiye mishi a gaban shi ne. Fa inna Nura kulli insanin la ya ta'addahu ila ghairihi, domin hasken kowane mutum ba zai wuce zuwa ga waninsa ba, ma'ana hasken da yake gabanka ba zai haska ma waninka ba, kowa da hasken da yake gabansa da shi zai gani. Fala yamshi ahadun fi nuri ahadin, ba wanda zai yi tafiya a hasken ɗaya. Wa min huna kana daqiqan fi haqqi qaumin, daga nan ne siraɗi dai zamanto ya matse ya takure a haƙƙin wasu, wa aridan fi haqqi akharin, a haƙƙin wasu kuma zai zamo yana da faɗi. Wa tuluhu 300,000 sana, tsawonsa tafiya ne na shekara 300. Tuluhu salasu alafi sana, shekara 3,000. Alfun su'udun, wajen hawa haurawa sai an shekara 1,000. Wa alfun hubutun, wajen gangarawa sai an shekara 1,000. Wa alfun istiwa, in aka dawo kuma ana tafiya flat a daidaice sai an yi shekara 1,000. To shi ma haƙƙun gaskiya ne, siraɗi gaskiya ne. Wasu siraɗi zai zama musu shine hanyar da kawai da su shige wuta. Dama shi siraɗi shigewa za a yi, kowa ya je zuwa ga makomansa. To a taƙaice 'yan wuta kullum suna nadama, suna nuna asara akan rayuwar da suka bari na duniya da yadda suka bar daman da Allah ya ba su ba su bauta ma Allah ba. Aka ce 'yan wuta suna neman taimako guda huɗu a cikin wuta. Dama ƙwaya huɗu suke nema a cikin wuta, kuma kowane dama an hana musu. Daman da su fara roƙa da su ce rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun, ya Allah ka fitar da mu daga cikin wuta, idan mun dawo zuwa ga munanan ayyukanmu haƙiƙa mun zalunci kanmu. 'Yan wuta ne suke wannan burin bayan an kai su wuta. Qalaqsa'u fiha fa innakum la tukallimun, qalaqsa'u fiha fa la tukallimun. Allah sai ce ku rufa mana baki, ku sunkuyar da kanku, ku kau, ku rufe mana baki, kar ku ce komai. Ma'ana tsawa za a musu. Sun nemi Allah Ubangiji ya fitar da su, ba za su dawo ba. Allah sai ce to ba a magana a nan wajen, kar ku sake ce komai. Daman da su roƙa na biyu, mala'ika khazin da su roƙa, mala'ika mai gadin wutan jahannama. Wa nadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, da su ce ya Malik, ya kai mai gadin wuta, liyaqdi alaina rabbuk, ka roƙa mana Allah ya yanke hukunci a kanmu, Allah ya ɗauki ranmu kawai, ma'ana mu mutu gaba ɗaya.
Ƙala, sai ce innakum makisun, ku ɗin nan kuna nan a wuta, ba za ku bar wuta. Kaga nan ma an mayar da su kha'ibin, suna masu taɓewa. Allah ya kiyaye mu. Dama na uku da dasu roƙa, wa qala allazina fin nari li khazanati jahannama du'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azab. Kafirai da su ce ma masu gadin wuta, ku roƙa mana Allah ya sassauta mana ko da rana ɗaya ne daga wannan tsananin azaba. Ku roƙa mana Allah ya sassauta mana ko da rana ɗaya ne daga wannan tsananin azaba. Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati? Qalu bala. Qala fad'u. Sai mala'ikun su ce, wai shin manzanni ba su zo muku da hujjoji ba, ba su zo muku da dalilai ba? Sai su ce ƙwarai, manzanni sun zo mana. Sai mala'iku su ce, to sai ku yi ta yi, ma'ana ku yi ta efe-efenku, ku yi ta kukanku, ku yi ta neman taimakonku, amma ba za ku samu taimako ba. Taimako na uku, wanda shine na ƙarshe da su nema: ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. Da su ce, ‘yan wuta za su ce ma ‘yan aljanna, ku taimaka mana da ruwa, ku taimaka mana da ruwa, ku san mana abin da Allah ya azurta ku da shi. Sai ‘yan aljanna su ce inna Allah harramaha alal kafirin, ayi wannan ni'iman Allah ya haramta ta ga kafirai. Ala ayi hal, yana nuna maka daman da mutum yake da shi, ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan daman kafin ya zo ya ƙwanƙwasa haƙorinsa yana yin nadama. ‘Yan wuta za su nemi taimako a mataki huɗu. Matakin farko, su ce don Allah a bar su, in suka sake aikata laifin nan su azzalumai ne. A ce su rufe bakin su su sake magana. Na biyu, da su ce ma mala'ikan wuta mai gadin wuta, ka roƙa mana Allah ya yanke mana hukunci, ya ɗauki ranmu kawai mu mutu. Mala'ikan sai ce da ku dawwama a cikin wuta, ba za a ɗauke muku azaba ba, kuma ba za ku mutu. Na uku, da su roƙi masu gadin wuta su ce ku roƙa mana Allah ya sassauta mana wannan azaba. Masu gadin wuta sai su ce, to manzanni ba su zo muku da ayoyi da hujjoji ba sai kuka kafirce? Su ce ƙwarai da gaske. Sai su ce to sai ku roƙa. Na huɗu, za su ce ma 'yan aljanna, ku san mana ruwa ko da kurɓi ɗaya ne mu sha. Sai 'yan aljanna su ce Allah ya haramta ni'iman aljanna ga wanda suke kafirai. Saboda haka wa an fi komin mutum ya yi amfani da damansa kafin lokacin da zai yi nadama. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. To shi ma wato siraɗi gaskiya ne, yana da girma tsawon tafiyan shekara 3000, 1000 hawa, 1000 gangara, 1000 kuma a miƙe. Sabitun bi qaulihi ta'ala, ya tabbata da faɗin Allah, fahaduhum ila siratil jahim, ku saita su akan hanyar wato jahim, wutan jahim, Allah ya tsare mu. Wa qauluhu, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yudrabu jisrun ala jahannama, za a shimfiɗa gada akan jahannama, fa akunu awwala man yujiz, ni ne farkon wanda zai fara ƙetarewa. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya samu wanye lafiya, Allah Ubangiji ya gafarta zunubanmu. Za mu tsaya a nan, sai daga ƙarshe kuma za mu ba da addu'a insha Allah. Yana daga cikin manya-manyan addu'o'in neman kariya da neman tsarin Allah daga fitinan duniya da fitinan lahira da fitinan makiya da magauta, wanda yake fama da sharrin jama'a da makircin jama'a da masu sihiri da masu tsafi da masu maita. To wannan addu'a ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ce idan mutum yana yi, Allah Ubangiji zai tsare shi. Shine Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala'i wa darki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatatal a'dha'i. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fuj'ati nikmatika wa jami'i sakhtik, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan addu'a ne mai tasirin gaske wanda yake kyautata wa mutum wato rayuwansa, ya kiyaye mutum daga sharrin makiya da magauta da mahasada da masu tsafi da masu sihiri da dukkanin bala'in duniya da lahira. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala'i wa darki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatatal a'dha'i. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika Wa fuji'ati niqmatika wa jami'i sakhtika, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin Musulunci wato a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi kenan aka saurara a yayin da ya shayar da mu karatun tauhidi, wanda an ji yacca ya karanto mana daga cikin littafin Sheikh Usmanu Dan Fodiyo a ɓangaren babin hisabi, inda an ji yacca shehin malamin ya shayar da mu karatu, ba kamar yacca wasu suke cewa wa iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ya shine ba a neman taimakon Annaba sallallahu alaihi wasallama ba, kamar yadda shi da kamar irin yacca su Dr. Idris Dutsen Tanshi da su Baffa Hotoro suke akai, suke cewa shine tauhidi. To an ji irin yacca shehin malamin Imam Junaidu ya kawo mana wannan karatu mai matuƙar muhimmanci. Allah ya saka masa da alkhairi. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.